Dauda Lawal Dare sai kai.
Dauda Lawal Dare sai kai.
Dauda Lawal Dare sai kai.
A Zamfara duka muna kira sai kai.
Dauda Lawal Dare.
Ba su ankara ba, a yanzu dai ka kai.
Dauda Lawal Dare.
'Yan Zamfara na faɗi a yau sai kai.
Dauda Lawal Dare.
Kawo ɗoki, muna biɗar jin cire al'umma a damuwa.
Lallai.
A Zamfara mun ga garkuwa.
Lallai.
Sai ka maida ta sabuwa.
Lallai.
Da juna mi ta jituwa.
Lallai.
Dauda, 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 Dauda Lawal Dare.
Dauda, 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 Dauda Lawal Dare.
Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Sabuwar Jihar Zamfara. Shiri ne da uwar gidan Dr. Dauda Lawal Dare ta ɗauki nauyin kawo muku a kowane sati, wato Hajiya Hurriya Dauda Lawal Dare. Haka kuma a cikin shirin na yau muna tare da babban bakonmu da kuka fi sani da suna Shehun Gusau, wanda a kullum yana tare da ni a cikin wannan shiri.
Alhaji Sani, barka da ƙoƙari.
Na'am. Mun tattauna da yawa akan abubuwa da kuma ci gaba da ƙudurorin da Dr. Dauda Lawal Dare yake da shi akan jihar Zamfara idan har Allah ya ba shi ikon cin wannan zaɓe. Haka kuma Shehun Gusau, yau Allah ya nuna mana cewa Dr. Dauda Lawal Dare ya zama sabon zaɓaɓɓen gwamna na jihar Zamfara. Kafin mu tsunduma cikin abubuwan da suke a rubuce a nan, za mu so ka faɗa ma ko ka nuna ma mutane wani irin farin ciki ne ka yi ganin cewa Dr. Dauda Lawal Dare ya zama sabon zaɓaɓɓen gwamna na jihar Zamfara.
To, Alhaji Sani, alhamdulillahi, babu abun da muka yi alfahari da shi ille godiya ga Allah wadda ya zama yi ta babu adadi. Domin dukkan abun da ka nema Allah ya baka, to farko abun da za ka yi shine godiya gare shi. Sannan kuma babban abun alfahari da ƙara jaddada godiya ta ga Allah shine akan faɗakarwa wadda muka daɗe muna yi kuma muna jawo hankalin musamman gehen 'yan adawa, abokan yaƙinmu da suka yi ma wannan jiha tamu mummunan fahimta na cewa babu abun da ke kawo nasara ga neman mulkin ta ille kawai kuɗi, musamman shi jagoran su wanda a can gefen da waɗanda na biyo bashi, abun da ke ƙoƙarin nuna ma kowa idan yana neman mulki ya tanadi kuɗi. An ɗauke mu a matsayin cewa mu kaji ne, an ce mu kaji ne, da an watsa za mu bi. Mu ko mun ta ƙoƙarin faɗakar da su cewa bayan hukuncin da suka yi muna mu wannan yanki namu na cewa kaji ne, ba haka yake ba. Wannan yanki namu, ita siyasa wannan yanki guguwa ce. Mun ba da tarihi har abun nan da Bahaushe kan cewa kunne ya girmi kaka, wanda muke ƙoƙarin zaƙulo abun da muka ji ga magabatanmu tun zamanin Sardauna. Sardauna, wannan yanki namu yana ɗaya daga cikin yanki wanda yake ƙauna, musamman garin Gusau. Ya taka rawa ƙwarai da gaske wurin kawo ma wannan gari namu na ci gaba, kuma na tinƙaho da alfahari da wannan gari namu na Gusau. Amma jam'iyyar shi sai ta samu matsala a lokacin da ya tsaye da ɗan takara a cikin wannan gari na Gusau da garin Ƙauran Namoda, sai da 'yan takarar shi wannan guda biyu duka suka faɗi. Mun biyo da tarihi iri daban-daban. Sannan kuma shi wanda ya ƙoƙarin cusa ma ko yi muna wannan hukunci na cewa mu kaji ne, shi kan shi na ba shi tarihi biye da biye, biye da biye, kuma ko zan ƙara mashi wani. Yana da kyau ya sani a shekara ta 1999, lokacin da ya zo ya nemi takara a jam'iyyar APP, a wannan jam'iyya ya samu nasarar zama gwamnan wannan jiha a wannan lokaci. Shi kan shi a wannan lokaci guguwa ce, domin ga lokacin mai girma Marafan Sokoto shi a da jam'iyyar APP, kuma shi ya kawo ta a wannan yanki namu na Zamfara. Ko da ya zo da wannan jam'iyya a wannan yanki namu na Zamfara, ya zo da ƙudurin cewa yana ɗan takara shine MZ Anka, wanda ga lokacin abun da ya ce, Muhammadu, tunda Allah ya ƙaddari mun ta neman wannan jiha ta Zamfara, Allah bai ta a can baya ba, sai yanzu Allah ya ta. Za mu goyi baya ka zama gwamnan jihar Zamfara. Mu muna fata idan Allah ya kai ka, ka ci yadda wannan jiha tamu ta Zamfara ta tsere ma jihohin da aka yi can baya kafin ta. Da wannan ƙudurin mai girma Marafan Sokoto, Allah ji kanshi, ya zo. Amma a wannan lokacin kusan ana haɗa wuri guda aka zo, mu ne muna ɗaya daga cikin matasa wanda aka yi amfani da mu muka Muka rungumi wannan bawan Allah wanda ya zama gwamna a wannan lokaci, muka yayata, wanda a wannan lokacin ma ofishin yana gidan AA Ladan. Muka zo dattawa da iyayenmu da yannanmu suna zaune, muka zo muka ci zarafinsu, muka nuna cewa duk wanda ya ce ba shi ba, muna ɓace-ɓace da sauransu, wanda a yau an waye gari sun zama muna da na sani. Wanda a wannan guguwar da shi mai girma Marafan Sokoto ya gani, wanda dole ya bi abin da mu muke ra'ayi. Kuma a wannan lokacin MZ Anka da wasu ire-iren su dole suka ba wannan jam'iyya ga wannan lokaci, suka ga irin abin da suka gani kamar yafi ƙarfin, suka rungumi jam'iyyar PDP. Wanda a wannan lokacin mai girma Marafan Sokoto alamar shaka bai ma san wanda a Yarima ba. Sanata Ɗan Sadau shi ya ɗauke shi da ya ji ana ta ambatan mashi shi, ana ta ambatan mashi shi. Banci wannan taro wanda aka yi gidan AA Ladan, an zo an wani taro a Sokoto, duk inda aka ambata dai a ce shi. Aka zo aka yi gidan Fula, ce kai shi dai yana so a je a ɗauko mashi wannan ba Allah ya gani. Sanata Ɗan Sadau shi ya je ɗauko shi ya kawo shi wannan lokacin sa wanda a Yarima. To yana da kyau su gama gano cewa abin da muke faɗi ga yau Allah ya tabbatar da shi. Ita siyasa ta wannan yanki guguwa ce, wanda yau jihar Zamfara ta ƙara tabbatar da tarihi, wanda duk ƙasar nan ne ta yi tarihin da babu wanda ta tarihin irin abin da ta yi. Wanda ina mai ƙara tabbatar maka tuntuni mu wannan karatun mun yi shi. Wannan jiha tamu ba ka sanin cewa ba a tare da kai sai ƙurarren lokaci, lokacin ne za ka gano cewa shi mutane ba su tare da kai. Ana nuna maka kamar ba komai ba. Kuma ga ya Allah ya tabbatar da wannan lamari.
To, menene kiranka shi kuma ga al'ummar jihar Zamfara, da wani irin kira za ka yi daga al'ummar jihar Zamfara don su ba da gudunmuwa ganin cewa sabon zaɓaɓɓen gwamnan jihar Zamfara ya cimma ƙudurin shi akan manufofin shi na alkhairi ga al'umma?
E to, lalle haƙiƙa musamman akwai jan aiki gare mu. Haƙiƙa kamar yadda muka yi nasara, muka yi yunƙuri kuma Allah ya tabbatar da shi, to babba abin da adda muhimmanci ga al'ummarmu wanda ya kamata su taimaka ma mai girma zaɓaɓɓen gwamnanmu shine bai fi addu'a ba. Wanda yana da kyau duk lokacin da muka kusanci Ubangijinmu mu yi mashi roƙon Allah, Allah shi mashi jagoranci, Allah shi riƙa mashi, Allah shi iya mashi, kar Allah shi bashi da dabarun shi. Domin shi mulki abu ne mai nauyi ƙwarai da gaske. Domin duk abin da za a ce za ka zo kusan mutum kusan miliyan 4 sun sa ido kanka, kuma amana su tana hannunka. To babu abin da ada muhimmanci ille mu zo mu riƙa roƙon Allah, Allah shi mashi jagoranci, Allah shige mashi gaba. Sannan kuma abu na biyu, kada mu ɗora cewa ita gyaran wannan jiha tamu ta Zamfara, mu ɗauke ta cewa Dr. Dauda Lawal Dare shi kaɗai zai iya gyaran ta. Ka sani, na sani, wancan ya sani, akwai gudunmawa da mu kanmu za mu iya zo mu taka mu ba da gudunmawa wurin gyaran wannan jiha tamu ta Zamfara. Wannan shine kira na ga al'umma.
To, kasancewar idan ka dibi yadda aka yi siyasa tun lokacin Dallatu, aka ƙwaci mulki hannun shi, shi ma aka baiwa wani wanda mutane a daidai wa'annan lokutan ba abin da suka dogara da shi, su dai a canza, a canza, a canza. An ka canza, aka sake wata sabuwar gwamnati, kuma daga nan kuma aka sake zuwa kuma mutane suka ƙosa da wannan gwamnati, kuma suka kama dai a canza, a canza, a canza. Shikenan sai suka yi zaɓe. Bayan sun yi zaɓe, sai Allah ya ba su shi wanda ya zaɓa, ba wanda su suka zaɓa ba. Ma'ana ina magana akan Matawalle, gwamnan jihar Zamfara shine Matawalle, wanda Allah ya zaɓe shi ba mutane suka zaɓe shi ba. Saboda wanda mutane suka zaɓa ba shi ne aka ba ba. Mutane sun gaji da sauran mulkin da yake gabata, wanda su dai a canza suke so. Sai kuma Allah ya ɗauko shi ya ba shi cikin ruwan sanyi. Ba mutane suka zaɓe shi ba. Yanzu haka kuma gashi an sake zuwa, mutane sun zaɓi Dauda Lawal Dare, sannan kuma Allah ya zaɓe shi. To wani irin kira za ka yi gare shi domin ganin abin da ya faru a can baya? Wani irin kira za ka yi zuwa ga sabon zaɓaɓɓen gwamnan jihar Zamfara don ganin cewa bai samu irin matsalolin da suka faru a can baya ba? Yanzu mutane irin sun waye, suna zaɓen wanda suka tunanin lallai zai taimaki rayuwarsu. Kuma duk wanda ya musu ba daidai ba, za su bar shi kamar yadda ka ce, sai ƙarshe ƙarshe sai ya gano ba a so ne. To wani irin kira za ka yi zuwa gare shi?
Babban dama Ubangiji ya alƙawari, babban abin da ke gina shi mulki shine adalci.
Shi ke ba shi tsawon rai, domin Ubangiji alƙawali yana lamunce ma adila gwamnati ko da ta kafirci ce, amma ba zai lamunce ma gwamnatin da ya zan ta zalunci ba ce. To, yana da kyau, babu abin da an mafita gare shi shine kamanta adalci da yin taka tsantsan, domin yana da kyau ya gano cewa ya rungumo abu mai nauyi a kan shi. A ran tashin alƙiyama gaban Ubangiji zai tashi ne a cikin sarƙa, wanda adalcin shi shine zai iya walwale shi. Akwai buƙatar ya yi amfani da ilimi da natsuwa waɗanda muka raja'a muka yarda da cewa Allah ya hore mashi suwa. Sannan kuma yana da manufa mai kyau a rayuwar shi, domin yau Dr. Dauda Lawal Dare, ba ko da zan maka ƙaramar ƙarya, dole yau mu yi alfahari da Dr. Dauda Lawal Dare a faɗin jihar Zamfara. Ba mu da wani yau wanda Allah ya azurta mu da shi, wanda muke alfahari da shi, muke tunƙaho da shi, wanda ya amfani da dama da arziki da baiwa wadda Allah ya mashi ya kawo mana abubuwa na ci gaba iri daban-daban a cikin wannan jiha tamu irin shi. Dole yau mu sa shi shine mutum na farko. To, akwai abu biyu wanda adda muhimmanci gare shi, shine ya zagaya kan shi da waɗanda ya zan suna da irin manufofi irin nashi, jihar Zamfara suke dibi, ba wai abin da za su samu ba. Ya sani cewa yau sai ya zan mai hurawa kuma ya hura ya tanna ake cewa, ko ya zan ya ɗan tsaurara sannan kuma ya ɗan sassauta. Akwai abu biyu wanda nake tunane, wanda nake hangen mashi, wanda ba wai gare shi zai faru ba. Ɗabi'u ne wanda already an riga an gina mu da su. Domin ita wannan jiha tamu ta Zamfara an riga tun farkon wannan demokuraɗiyya tamu, da yake ƙaddarori sun ci muna, Allah ya jarabce mu da wanda ya fara mulkin wannan jiha tamu ba mutum ne wanda ya zan yana da son ta ba, ko yana kishin ta ba. Don haka ya zan ya zo da manufofi wanda ya zan ya rusa wannan jiha tamu ta Zamfara. Wanda a yau domin babu abin da ke rusa al'umma, yake rusa arzikinsu irin cin hanci. To wannan jiha tamu an gina ta da shi. Abin da nake so in lura da shi a nan ne na cewa akwai abin da zai iskowa, musamman waɗanda an zagaye da shi, zai zan za a riƙa amfani da su, za su riƙa nuna mutane cewa idan kana so ka kai ga Dr. Dauda Lawal Dare, me za ka bani? Na ɗaya kenan. Na biyu, koko kwangila yau za a riƙa ƙila arin gizo, ana ɗauka kuɗi na iska ana sawa domin kawai a riƙa kwalhe dukiyar jihar Zamfara. Na uku, koko ya zama yau zai, misali, zai ɗauki ƙila miliyan 3 ya ce zai baka kai Sani, tunda ba da hannun shi da naka zai baka ba, wasu ne zai samu kusantan shi. Ilo ana iya nuna maka yau cewa ƙila idan kana son kuɗin nan su hito, kai ma sai ka yi wani abu. Shi yana dibin cewa ya kyautata maka da abu mai ƙwari, ƙarshen ta a zo a kwalhe kusan kashi 1 ko kashi 1 da rabi cikin abin da ya baka. To akwai buƙatar ya yi ƙoƙarin sa ido kan wannan matsala kuma ya ɗauki mataki ga duk wanda ya samu da irin wannan matsalar, ya nisantar da kanshi daga gare shi, domin zai lalata mashi gwamnati. Wannan shine babban kira wanda nake yi gare shi na farko. Sannan kira gare shi na biyu, yana da kyau ya diba ita wannan jiha tamu, siyasan mu ba siyasan wadda muka saba da ita, domin ɗaya daga cikin abun da ya sa aka yadda da babu wani mulki wanda ya fi dacewa da al'umma shine mulkin demokuraɗiyya. Domin mulki ne wanda ya zan yakan kusantar da talaka ga mai mulki. Ba mulki ba ne wanda yakan nisantar da talaka ga mai mulki. Mulki ne wanda ya zan yana kusan, sannan kuma ya diba yanayi wanda muka saba da shi. To don haka shine nace ina kira gare shi na ya zan ya sassauta, domin ita wannan siyasa tamu siyasa ce wadda ya zan ba theory ba ce, practical ce. Kamar yadda Bahaushe ne kan ce, idan ka je gari ka isko kowa ɗora ƙaho, to kuma sai ka ɗaura. Misali, da zarar ka ce za ka iya canza al'umma bisa ga yadda ka same su zama guda, to abin zai koma maka ciki, abin zai ba da matsala. To don haka akwai buƙatar Ya zan ya yi nazari, sannan kuma ya zaƙulo ire-iren mutane waɗanda ya zan sun san ita wannan siyasa tamu ta jihar Zamfara, ya zagaye kanshi da suwa. Akwai buƙatar lalle tabbas ya zan akwai 'yan siyasa tare da shi, kuma ya zama su riƙa ba shi shawarwari na Allah. Domin sannan kuma ni ina ganin cewa kada ya dogaro da mu da a zagaye da shi, domin koyaushe tunaninmu wani mukami zai yi zuwa gare mu, wace kwangila za ta zuwa gare mu. Abin da nake kira gare shi na bashi shawara, ya girmama ita adawa. Kunnuwan shi ya kasa su uku, biyu da rabi ya shimfiɗa su ga bakin 'yan adawa. Domin ita adawa tana taimaka ma mai mulki, 'yan adawa suna taimaka mai mulki, amma idan lokaci bai kore mashi ba, domin suka iya hankaltar da shi munan ne ba kowa zai iya faɗa mashi gaskiya ba.
Kana ganin cewa kenan shi ba zai fahimci abin da yake gudanarwa ba, yana gudanar da shi da adalci ba, har sai in ya saurari 'yan adawa.
Daidai yake.
Abin da 'yan adawa suke cewa shi ya kamata ya koma akan shi ya diba, shin lallai abin da suke faɗa gaskiya ne ba a yi ba? To idan ba a yi ba.
Ai Alhaji, ga al'adarmu yanzu misali, ba mun zo mun ta kokuwa da jidali da hana kanmu bacci da amfani da dukiyarmu da ƙarfinmu da wasa da rayuwarmu wurin ganin cewa sai ya kai. To yanzu abu ne wanda ya zan za mu rikide ne. Abin da an rikidewa, duk irin ƙaunar da muka zo muka nuna mashi, don ita ƙaunar ba sahwai taka zama tare da amana ba. Misali, yau kana ƙaunar mutum, akwai buƙatar ka zanna zama na amana tsakanin da Allah da shi. Idan ka ga abin da zai kuskure a gare shi, ka bashi shawara. Amma saboda tsoron cewa idan na gaya mashi gaskiya kila rayuwar shi za ta ɓaci.
Kana ganin kenan mutanen da suke zagaye da shi ya ba za su kasance masu faɗa mashi gaskiya ba, sanadiyya suna da wani abin da suke da buƙata gare shi.
Shi ne ce maka al'adar mu ne. Samu wanda zai iya gaya maka gaskiya tsakani da Allah ya ce akwai kuskure, domin ai ɗan adam ne, ajizi ne. Kuma an gina rayuwarmu da kasawa da kuskurewa da rauni. Ballantana mulki ne. Da haka ma ni abin da nake kira gare shi, kamar yadda misali aka zargin makusantan masu mulki cewa suna sihirce mai mulki a lokacin da ya hau mulki, ya zan duk abin da sun kasa shi yake. To don Allah da girman Allah, ana kira gare shi, na ba shawara gare shi tun yanzu kahin sihiri ya fara aiki, ya zanna da su tsakani da Allah. Duk wanda ya zan zai zanna shi tsakani da Allah, ya zanna da shi. In kuma mutum yana da wata manufa ne, to ya sallame shi, zan bi kusa gare shi, domin abu ne mai nauyi.
Kana ganin dai sauraron
Dan ita amana, kamar da nika gaya maka, ba ta cika zama ka haɗa da soyayya ba. Zai zan kana ƙaunar mutum daban ka fata ya kai, to da zarar ya kai, to zaman na amana zai wuya. In ka kai tunanin ka bi za ka samu. Sannan tunanin idan ka gaya mashi gaskiya cewa kamar ƙila rashi za ta ɓaci.
Kenan kana ganin 'yan adawa su ne manya-manyan da suke
Wayanda ya kamata ƙwarai dogara gare su wurin gyaran gwamnatin shi.
Samun nasara.
Ƙwarai ya.
Kenan ɗaukan musu mataki ko kai su gidan yari kuma makamancin shi.
Ai labari, to yanzu misali ba gwamnatin farko ta yi ba. Ai daga lokacin da ka ce za ka riƙa musguna mu, yanzu bari in baka wani darasi. Ɗaya daga cikin abin da ya sa na ɗauki cewa lokaci ya yi na faɗa ita wannan gwamnatin, nasara ga dukkan alama ta zo ma ita wannan jam'iyya ta PDP. Na ɗaya shi ne daga lokacin da Allah ya kore Bello, mai girma gwamnan jihar Zamfara, daga jam'iyyar PDP ya koma ta jam'iyya, a rayuwata sai na ɗauki cewa lokaci ya na samun nasarar jam'iyyar ita PDP. Duba da irin wasu waɗanda suka saki Allah, suka ɗauki cewa alhali Allah ya ce ikon shi ɗaya abbe iya canzawa. Duk abu, kowane irin lamari yana da iyaka kuma yana iya canzawa. Sai suka ɗauki cewa wa an ɗauki jirage guda uku an je Saudiya an mu PDP, jam'iyyar PDP addu'a na ba za ta iya cin zaɓe ba. To domin Allah ya nuna musu aya sai ya koyi. Domin ma kana ɗauki cewa wai ƙarfin gwamnatin ce ta sa Bello ya ci cikin PDP, sai aka kore shi daga jam'iyyar PDP. Na ɗaya kenan. Na biyu, abinda na ƙara karatu shine, abinda na ƙara karatu shine irin musguna ma 'yan adawa da gwamnatin da ta yi. Domin Babu irin darasin da ba mu gani ba. Zamanin mai girma mai gidanmu Gwamna Mahmudu Aliyu Shinkafi an samu wannan matsala. Wannan yana taimakawa wurin karya gwamnati. Wanda ina so ma in ƙara amfani da wannan dama in kira ga mai girma Dr. Dauda Lawal Dare, zaɓaɓɓen gwamnan wannan jiha tamu ta Zamfara. Ɗaya daga cikin matakan da zai ɗauka, wa'yan a zagaye da shi, ya nuna musu ɗan adam na da daraja, na da girma. Zancen a ce a dinga kyamar al'umma ko a dinga gudun su, musamman wasu suna da aƙidar wani idan ka buga mai waya ya san ba roƙon shi za ka yi ba. Duk irin ruhin asirin da an gare ka Allah ya mashi. In zinare ka taka kana tahiya, ba ruwan shi da abun da ka aji. Allah bai jarabce shi da matsala da zai zo ya ce maka ga abin da yake ciki ba. In ma yana cikin ta ya mu Allah, dogara ga Allah. Allah ya ruha mashi asiri ma kuma gwargwadon iko. To dole akwai buƙatar gwamnatin shi ta zama gwamnati ta mutunta al'umma, musamman gwamnatin da talakawa suka taru suka zaɓa. To ya kamata lalle ya hankaltar da su, ya taka musu burki, ya nuna musu gwamnatin shi gwamnati ce wadda za ta mutunta jama'a. Domin daga lokacin da ka ce wani bai da daraja, to ka sani da Allah haka Allah zai jaya wannan, sai ku zo ku yi da kai da shi. Duk abin da ka tara nawa an kai yanzu ba ga ko abin da ya faru ga wannan gwamnati ya zama darasi, balantana abin da ke faruwa can baya.
To kasancewar lokaci
Domin Ubangiji ya ce ɗan adam yana da kima da daraja a wurin shi.
Haka. Kasancewar lokaci dai yana hararar mu. Me za ka ce game da ɓannar da an kai ta yi ma APC a lokacin da aka yi sanarwar cewa Dr. Dauda Lawal Dare ya lashe zaɓen?
Kafin mu je ga wannan, Alhaji, ina so na yi magana akan ƙudurorin mai girma Gamjin Gusau. Ina ƙara ba da shawara ga wannan gwamnati ko kuma kira ga al'umma da cewa ya kamata mu goyi bayan shi ta fuskantar mu takaita mashi abubuwa, ya fuskanci abu uku. Domin wannan jiha tamu, wallahi Alhaji, an gurgunta ta yadda kake tsammani. Duk yadda zai zaina da wani yana kallo wani rubutu can, irin tulin bashin da zai zo isku ga wannan gwamnatin da kuma matsala ta tashi hankali wadda a buɗe. To akwai matsalolin da sai ya shiga ya zanna teburin gwamnatin zai iya gano ashe akwai matsaloli. Wannan gwamnatin zai isko matsaloli iri daban-daban, domin tun asali ita wannan jiha tamu koyo shi rusa jihar tamu ce ake yi.
To da kake magana kenan.
To akwai buƙatar Abin da nake so ya fuskanta shine na ɗai, tun Allah ya ƙaddari akwai mutanen mu waɗanda za su zanna gwamnati ta iri daban-daban suna tare da shi. Kamar ɓangaren ilimi akwai nasun Dokta Na Allah yana cikin wannan gwamnati. Ya kamata tun yanzu kada ya jira don ƙara matsalolin mu, tun yanzu a yi musu kwamiti ya sayar zai tunkari su, ba sai ya shiga gidan gwamnati ba. Kamar matsalar ilimi misali, ana iya bashi jagorancin yadda za a farfaɗo da matsalar ilimi. Na biyu kuma matsalar koya ma mutanen mu sana'o'i hannu wanda za su dogara gare su. Tun Allah ya kaddara akwai Agege, shi ma na cikin wannan tafiya, kuma na san ya taka rawa can baya ga ire-iren wannan hanya. Ana iya a ƙirƙiro kwamiti misali gaban shi. Sannan kuma game da ita harkar tsaro, ita wannan buɗe take. Idan Allah ya ƙaddare ya samu nasara ya fuskance ta, kaga misali matsalar martabar mu ta noma, tunda jiha ce wadda babu abin da muke tunƙaho da shi irin noma, kiwo, kasuwanci. Duka waɗannan da zarar shawo ya samu nasara ga wannan, waɗannan abubuwan guda uku za su dawo. Sai kuma matsala ta huɗu, wadda labulen da aka sa aka ruhe mu, aka kare mu, aka nuna ko ba mu da matsala. To lokaci ya yi a matsayin shi na gogagge wanda yana da gogewa da hulɗa a ƙasashe na duniya daban-daban, to ya kamata ya kwaro labulan ya nuna cewa jihar Zamfara, duk yadda aka dibin jihar Maiduguri, Yobe, irin illar da aka yi wannan jihar tamu ta Zamfara ta lunka ta jihar Maiduguri kusan uku. Don haka ya miƙa hannuwan shi ya nemo wannan jiha tamu gudunmuwa.
Na'am, zan so lokaci yana yi ko kuma ya ma yi zance, amma zan so ka ɗan yi a taƙaice magana akan wannan tambaya.
Eh, to game da wannan tambaya da kai kuma, wannan matsala da ake magana cewa mutanen mu wurin murna sun je sun ta'addanci, suna kwasa kayayyakin wasu, Al'ummar PDP ba su da wannan tarbiyya. Mutanen su dai ne, domin sun basu da yunwa, sun basu cikin buƙata, su ne na je kuma su na san inda suka yi aje-aje su, kamar yadda aka ce sun je gidan Sanata Marafa. Dan PDP ya za a yi san inda Marafa ya je aje kaya? Su ne na je saboda sun basu da yunwa, kuma aka dace da 'yan iskan gari da barayi suka shiga cikinsu, suka je suka aiwatar da wani, amma ba matashin PDP ba. Domin tun da aka fara wannan kamfen, koyo shi, ai shi ɗan jam'iyya koyo shi yana hangen ya shugaban shi yake ne. To jagoran mu, don haka ka gane, ai diba da irin jagoran da aka gare ku, ɗabi'un da aka gare shi, shi zai sa kai da annaba za ka yi kusanci ne. To ko dibi Dr. Dauda Lawal Dare, magana a ce kamannun shi sun yi kama da harkar turuwi ko banga ta siyasa, kai ka san ƙarya ne. To da haka dole duk wani abu biye da shi gurgudu ya koyi da irin yadda babban lantana kusan koyo shi yana kira. Sannan shugabancin jam'iyya ƙarƙashin lugga shi ma kusan koyo shi yana kira da cewa a riƙa bin doka da oda kuma a riƙa biya gwamnati. Da haka wannan magana su dai binciki mutanensu.
Mun gode. Masu kallon mu duka duka a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shiri, sai kuma wani sati idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da ci gaba da wannan tattaunawa tare da ni da Shehun Gusau. Kada ku manta, wannan shiri uwar gidan Dr. Dauda Lawal Dare ce ta ɗauki nauyin kawo muku shi a kowane sati. A madadin duk wanda ya ba da gudunmuwa wajen wannan shirin ya zo muku, musamman Alhaji Nasiru da kuma mai gidan wannan talabijin Alhaji Bashir Sanda, ni Muhammad Sani nake cewa na bakku cikin amincin Allah.
Dauda, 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 Dauda Lawal Dare.
Dauda Lawal Dare sai kayi.
Dauda Lawal Dare sai kai.
Dauda Lawal Dare sai kayi. Ga dama ba mu ɗaukar hakkun yanzu talaka ya san hanya.
Dauda Lawal Dare sai kai.
Nisan iya kamar na magarya, wallahi baya auren juya.
Dauda Lawal Dare sai kai.
Me ji ake wazance malam kurma me zai da zaƙin murya.
Dauda Lawal Dare sai kai.
Ba a bugan ba sannan a hanan kuka, Gusau ina zan buya.
Dauda Lawal Dare sai kai.
Fannin tsaro da lauje a haɗi yau Zamfarawa mun sha faya.
Dauda Lawan.